Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasa Aleksandar Mitrovic ya kammala gwajin lafiyarsa da ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia a birnin Paris. Kuma ana sa ran ɗan wasan zai tafi ƙasar Saudi Arabia domin ya kammala komawarsa ƙungiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, In ji jaridar Foot Mercato. Kuma an bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto domin ƙulla yarjejeniyar cinikin ɗan wasa Otavio. Yarjejeniyar da ta kai biyan euro miliyan 60. Yanzu abin da ya rage shine duba na ƙarshe akan tsarin biyan kuɗin a kashi-kashi. Sannan ya yi gwajin lafiyarsa nan ba da jimawa ba, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Randal Kolo Muani ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An bayyana cewa PSG ta ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan akan kwantiragin shekaru 5 wanda tuni ƙungiyar ta shirya bashi. Yanzu za a fara tattaunawa kai tsaye tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt a matakin farko na tattaunawar. Kuma burin ɗan wasa Kolo Muani shine koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan bazarar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta ƙi amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na ɗan wasanta Mohammed Kudus. Ƙungiyar ta faɗa West Ham cewa tayin Mohammed Kudus sai ya haura biyan euro miliyan 50 domin ta amince ta siyar da shi. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax na son ci gaba da riƙe ɗan wasa Kudus bayan ficewar ƙungiyoyi da yawa a kan zawarcinsa. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid Diego Simeone ya yi magana a kan makomar ɗan wasa Joao Felix. Simeone ya ce, an daɗe ana magana a kan shi, don haka babu damar tambaya ta komai a kansa. Ya ƙara da cewa baya cikin ƙungiyarmu a wannan lokacin. Shi ne abin da zan iya sharshi a kai kawai. Ya ƙara da cewa kuma an tattauna batun kawo ƙarshen kwantiraginsa tsakaninsa da ƙungiyar. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin cire ɗan wasa Mason Greenwood daga cikin 'yan wasanta a wannan kakar ta bana. An gaya wa ɗan wasan cewa babu shirin yanke shawarar dawo wasu cikin ƙungiyar a cikin sauri. An fahimci mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za su fitar da sanarwa a hukumance game da makomar ɗan wasan nan ba da jimawa ba. Wannan bayanin ya zo ne bayan da wasu batutuwa daga ma'aikatan ƙungiyar da kuma wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar suka fara cece kuce a kan dawo da ɗan wasan cikin tawagar. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin mika tayin kwantiragi ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, wato Amadou Onana. An bayyana cewa Everton sun sanya darajar siyar da ɗan wasan akan fan miliyan 60. Cimma sharuɗan sirri da aka bayyana ba zai zama matsala ba ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ɗan wasan, saboda suna ganin su a madadin ɗan wasa Sofyan Amrabat. Za a shirya tayin farko a cikin kwanaki masu zuwa kamar yadda jaridar SSN ta bayyana. Haka zalika Manchester United ta fahimci Everton ba za ta sayar da ɗan wasa Onana a ƙasa da fan miliyan 50 ba. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Enrique ya sanar da cewa 'yan wasa ne za su zaɓi sabon kyaftin ɗin ƙungiyar ta PSG. Abu ne mai sauƙi, ba na zaɓin kyaftin da kaina, 'yan wasa ne suke zaɓa ba ni ba, in ji Enrique. Ya ƙara da cewa wani abu ne da 'yan wasa ke siffantawa ba kociya ba. Ina son ya zama kyaftin ɗinsu kuma ya zama kyaftin ɗina. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Aymeric Laporte zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar Al Nassr akan kuɗi euro miliyan 26 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, tare da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2026, tare kuma da biyan sa albashin euro miliyan 16 a kowace kakar wasa. An cimma jimillar yarjejeniya tsakanin Al Nassr da ƙungiyar Manchester City a kan cinikin ɗan wasa Laporte. Amma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na da ƙwarin gwiwa cewa nan ba da jimawa ba ɗan wasan tsakiya ta Bernardo Silva zai rattaba hannu kan sabon kwantiragi, duk da raɗe-raɗi da aka jima ana yi akan makoma ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Portugal, in ji jaridar 90 Min. Bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sun amince da yarjejeniya akan ɗan wasa Joao Cancelo. Zai zama yarjejeniyar aro tare da zaɓi domin sayansa akan euro miliyan 30, in ji jaridar Diario Sport. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp yana da ƙwarin gwiwa cewa mai tsaron ragarsa Alisson Becker ba zai karɓi tayin koma ƙasar Saudi Arabia ba. Alisson yana samun sha'awa ne daga ƙungiyoyin Saudi Pro League bayan da tsoffin abokan wasansa na Liverpool Roberto Firmino da Jordan Henderson da kuma Fabinho da Sadio Mane yanzu duk 'yan wasa ne a gasar Saudi Pro League. Sai dai club ya ce Alisson zai ci gaba da zama a filin wasa na Anfield, inda ya ƙara da cewa wannan yunkurin na komawar Alisson ƙasar Saudi Arabia bai kamata ya faru ba. Alisson zai iya yin wasa har tsawon shekaru 10 masu zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas ta kammala sanya hannu akan ɗan wasa Marvin Park na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewa ɗan wasa Marvin Park ya shafe kakar wasan da ta gabata a matsayin aro a ƙungiyar UD. A yanzu Marvin Park ya koma ƙungiyar Las Palmas a matsayin aro a karo na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A wani farci da ya yi, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Frank McAvennie, ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da kada ta sayi ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Romelu Lukaku. Frank ya shaida Football Insider Lukaku, wanda baya cikin shirin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mauricio Pochettino a kakar wasa ta bana, ana alakanta shi a matsayin wanda zai maye gurbin ɗan wasa Harry Kane a ƙungiyar ta Tottenham bayan da ɗan wasan ya bar ƙungiyar ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba: 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.